Amma idan aka tsananta takunkumin, ina kiran mai girma Ahmad Bola Tinubu a matsayinsa na shugaba na ECOWAS, wallahi kai ya buɗe boda dan a cewa 'yan Nijar a kai musu abinci ko wuta, kuma kan mu ba za mu ba su wuta ba, ba za mu ba su abinci ba. Ina roƙon ma kamar yadda Algeria ta rufe boda, ta sake rufe bodar ta, dukkan mutane waɗanda suke maƙotansu su rufe bodojinsu. Mutanen Nijar wahala sai ta ishe su, sun wa waɗannan sojojin borai su gudu su bar ladansu, a komo da gwamnatin demokuraɗiyya.
Amma fa wannan matakin da kake faɗi a ɗauka, shi kansa akwai ƙa'ida ta yarjejeniyar da aka gindaya tsakanin ƙasashen, tunda ana magana cewar ba wai kurum bawa ƙasar Nijar wuta muke yi kurum sun zama cima zaune ba. Akwai teku da ake amfani da shi wajen bayar da wutar, ya ratso ta cikin Nijar, wanda kuma yana taimakawa wajen samar da wutar lantarkin. Idan aka datse su kuma in suka ce su ma a cire wannan abin, ta yaya za a ci gaba da samun wutar?
Su cire Su cire mana. Waɗannan sojojin sun isa su cire? Waɗannan sojojin masu kama da 'yan ƙwaya, 'yan shaye-shaye. In ba mutum ɗan shaye-shaye ba, washe za ka zo ka wa mutane juyin mulki, abin da mutane suka shekara da shekaru suna campaign, aƙalla shekara ɗaya ko biyu, ka zo ka tuntsira musu da gwamnati, sannan ka zo ka ce a zauna lafiya?
Amma fa an ce fa wai ba wani abu ne ya jawo haka ba, illa wahalar rayuwa da kuma irin matsin da ake yi wa al'umma, suka ga to fa akwai buƙatar a zo a gyara, tunda an ce wai tunda aka zaɓi shugaban ƙasar ba a ƙirga wata ribar a zo a gani ba shi Bazoum ɗin.
Wannan farfaganda ce irin ta waɗannan sojojin da 'yan koransu ta wofi. Amma ka sani, lokacin kan a zaɓi Bazoum, mutanen Nijar ba sa son sa. Amma da aka zaɓi Bazoum, ba a taɓa shugaban ƙasar da ike zuwa ƙauye, ƙauyuka da birane, yake zuwa ije iga yaya rayuwar mutanensa take idan ba Bazoum ba. Shi ne na farko a Nijar. Kuma lokacin da ya hau shekara ɗaya da wani abu ɗin nan, tattalin arzikin Nijar ya fara haɓaka. Sannan kuma an samu wadatar zaman lafiya, saboda shi na kowa ne. Amma ka san mai dalili? Mutanen Nijar suna da ƙabilanci. Wannan idan ba su yi wasa ba, wannan wutar ƙabilancin sai ta cinye su, ta cinye ƙasarsu. Mutuƙar za a ce mutum dan yana ɗan Nijar, yana farar fata, za a yi masa juyin mulki, a ce baƙar fata ce kawai sai ɗan Nijar, to ina tabbatar maka za su fuskanci haɗari. Kuma mutanen nan da aka yi wa juyin mulkin nan su ne masu arzikin Nijar, su ne masu dabbobi, su ne masu dibino, su ne masu kiwo, su ne shahararren 'yan kasuwa a Nijar. Shikenan kawai saboda dan su tsirari ne, nasu bai taɓa yin mulki ba a Nijar, sai wannan karan saboda dan nasu ya kama sai a zo a yi musu juyin mulki, duniya tana kallo. An hana ƙabilanci yanzu. Ƙabilanci haramun ne ga ɗan ƙasa. Dan su suna jajaye, su ba 'yan Nijar ba ne? A nan aka haifi iyayensu, a nan aka haife su, aka yi komai.
To ai ba su ce su wannan ne dalili ba.
A'a, duk wannan dalilin shine, amma abin yana ƙarƙashin ƙasa ne, munafukai ne ai.
A ƙarƙashin zuciyarsu kake tunani? A to amma ai baka shiga zuciyarsu ka gane me haƙiƙanin abun ba.
Wallahi wallahi ko ban shiga zuciyarsu ba
Tunda su ga abin da suka faɗa da fatar bakinsu.
Abbas, na san abin da yake tafiya a Nijar. Ina magana ne akan masaniya da na sani, ba wai ina magana akan yanki faɗi ba. Duk abin da na gaya maka haka yake. Sannan kuma sun zo waɗannan ƙabilun, ka san lokacin da Nasara izo, babu wannan ya fara ilmantarwa sai waɗannan Zabarmawan. Su ya fara ilmanta, shi yasa suka yi kaka gida a gwamnati, suka yi kaka gida.